أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske akan duk abin da ya kasance yana baka tsoro. Na'am, ina fata an fahimta. Sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske akan duk abin da ya kasance yana baka tsoro, ko kana jin tsoro akan ko wani yana so ya jefe ka, ko kun yi fada da wani mutum kuma ka san shi, ana ta bada labarin sa wai kai wancan mutumin ba shi da mutunci, sai ya jefe ka, kana ta jin tsoro akan wannan lamarin. Ko kana harka kasuwanci, kana jin tsoro kamar waɗanda suke tare da kai, ko Allah ya ɗaukaka ka akan harkar kasuwancinka, kuma mutane suke nuna maka bakin ciki, kuma kana jin tsoro, damuwa, kana ta damuwa, kana ta jin tsoro kar a je a jefe ka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da ya kasance kana tsoro, ko kana so ka je wani guri kuma kana jin tsoron zuwa gurin, ko wani abu kar ya je ya same ka, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, da yardan Allah, Allah Ubangiji zai kare ka, babu abin da zai faru sai alkhairi in Allah ya so ya yarda. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirrin nan mai albarka, jama'a da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin wannan sharing da muka ce ku dinga yi shine taimakar izinin wannan aiki. Jama'a da Allah a ringa yi mana sharing don mutane da yawa su amfana, domin akwai mutane da dama su ma suna cikin irin waɗannan matsalolin kuma sun rasa yadda za su samu mafita. Don haka idan aka yi yawan yin sharing, mutane da yawa za su amfana da yardan Allah. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Za ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka yi nafila raka'a biyu. Raka ta farko Fatiha kafa 1, Alam tara kaifa kafa 7. Raka ta biyu Fatiha kafa 1, Alam tara kaifa kafa 7. Bayan in ka yi sallama a zaune kamar yadda kake, sai ka samu wani zani mai kyau, sai ka yi gammo da shi, sai ka ɗaura a kanka. Ka samu zani mai kyau, sai ka yi gamo da shi, sai ka aza a kanka. Sannan sai ka samu Kur'ani bugun hannu, wato bugun Hausa warshi kenan, wanda aka rubuta da hannu, wanda an tabbatar da hannu aka rubuta, ba wanda aka rubuta da injin ba. Saboda yanzu akwai wasu Kur'ani na warshi da dama za ga da injin ake buga su, amma wanda ake rubuta da hannu, alaramma ne ya zauna ya rubuta Kur'ani da hannu, insha Allah sai ka samu irin wannan Kur'ani. Idan ka samu, bayan in ka samu zani mai kyau mai tsarki, zani mai kyau mai tsarki, bayan in ka yi gamo da shi ka ɗaura kanka, sai ka samu Kur'ani mai hannun nan wanda aka rubuta da hannu, sai ka ɗaura, sai ka aza a kan zanin nan. Sannan sai ka fara karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ana karanta kafa 101, kafa 101 shine ake karantawa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka gama kamar yadda muka yi bayanin nan, idan ka haikata hakan, idan ka gama sai ka daga hannu sai ka yi addu'a. Insha Allahu babu wani jifa ko wani mahaluki, wani halitta ko mutum ko dabba inda zai maka wani abu.
Da yardan Allah, wannan sirrin yana da matukan ƙarfin gaske. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata shi. Duk lokacin da kana fuskanci wannan matsalolin, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa mana roƙonmu, ya sa mana ijaba a cikin harkokinmu dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.